Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Abdallah, ina son idan ka amsa zaman nan da ni, ka tabbata mun ka amsa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Abdul Jabbar yake magana.
Ina jin ka shi.
Yaggo, abin da nake buƙata mala, idan ka amsa zaman nan, saboda muna ta zaune ba mu san zaman da muke ba. Inda buƙatar za ka zauna da ni, to ina son ina jin ka.
Kana jina?
Ina jin ka.
Yanzu wannan kes din na Abdallah ne shi kadai ko na mutanen Kano ne gaba ɗaya?
Ai ina buƙatar wanda duk ya amsa ne, ni yanzu zan tafi hagun gwamna. Wanda duk ya amsa min, ni zan je in kulla zaman. Ni da kai zan bi ku ɗaya bayan ɗaya, zan yi magana da kowa.
Yau mu da duk mun yi bayani aka maka Allah, duk mun yi bayani.
To yanzu Malam Abdallah, ka amsa za ka zauna?
Sai ka kira ni ma ka gaya mun gashi duk.
To abin da nake son ji daga gunka, ka amsa za ka zauna?
Wani na ansa, mun ansa kai da yawa ma.
A'a, yanzu kai mun bayani da yaran ka, ina son zan bi da kowa, zan magana ɗaya bayan ɗaya.
Kana ji na? Ai mun muna yin abu ne a kungiyance. Ka fahimta? Ba abu ne da muke yi da ka ba. Wannan
Ko za ka taimaka mun, ko za ka taimaka mun a kungiyance in san suwaye yanzu ka amsa za su yi zaman?
Yanzu aka rama kallon ka yi magana ta Allah, yanzu kai baka san da suwa kake magana ba akan mukabalan nan.
A'a.
Baka sani ba.
Ni ai duk wanda aka nuna min na gani a Facebook yana magana cewa zai zo, na ga kana cewa a tare ni ko kuma washe gari zaka fita. Shi yasa yanzu na ce da Allah su taimaka, tunda na kira wasu, wasu na same su, wasu ban same su ba. Yanzu so nake ni in shiga in fita, kun sa an rufe min masallaci kuma kun ki ku zauna da ni, ba za ta ne ta zama haka ba, ya kamata
in da ki a zauna Malam Abdul Jabbar. Ka ki a zauna dai Malam Abdul Jabbar.
Na ki a zauna da
Ai wallahi tallahi ka ki a zauna. Inda kana so a zauna ai da an zauna.
To yanzu gani na
zauna. Aka kallahu.
Yanzu Eh.
kana ji na malam? Kana ji na malam?
Ina jin ka.
Ina so mu yi magana ta fahimta. Ta ganewa. Wannan kes din abu ne guda ɗaya. Ina fatan kana fahimta.
Ina fahimta.
Ba ka nemi gwamnati ke maka adalci ba?
Ai ba magana wajibi ne ta wannan adalci ba ne, wajibi Ai ba inda aka taɓa tabbatar da laifi ba a tsaya an zauna da mutum ba, wajibi ne, ba adalci ba ne.
Ina zuwa ne To shikenan, ai abin da ka faɗa ne nake ma magana shi. Ai abin da na saurara.
A'a, wannan abin da ka ji an faɗa dai, ai ni na san kalmomin da na faɗa kuma editing ɗin da suka wannan su ya
Saurare ni malam, saurare ni. Yawwa, ai yanzu kaga kai magana aslan. Kace gwamnati ta maka adalci, a kira maka malaman nan ka zauna da su. Kai ka faɗi wannan.
Yanzu Malam Abdullahi, da ban faɗa haka ba, ba za ku zauna da ni ba.
Bari in gama dan uwana, bari in gama dan uwa.
Tsaya, ai za ka wuce. Bari gaba ce, tsaya haƙuri, tsaya, tsaya, gaba ce.
Sai haƙuri na gama.
A'a, bari wannan gaba, ina da tambaya, za ka wuce, bari in ma tambaya. Yau da ban ce ai mun
adalci. Ni ne nake maka magana.
Na kai kake magana, amma an ka wuce zan iya manta, bari in ma tambaya. Yau Ya yi haƙuri, yau da ban ce ai mun adalci in zauna da ku ba, kawai hukunci za a yi min kenan, ba za ku zauna da ni ku tabbatar da laifi ba, sai kawai daga shaida ku a zartar da hukunci.
Ba za ka manta ba. Wallahi Malam Abdullah, a babi na ungwantaka, babi na adalci. Wallahi tallahi muna sha'awar mu zauna da kai, in kana da kyakkyawan fahimta za ka fahimce mu, za mu fahimce ka.
Wallahi
wannan
wannan kyakkyawan fahimta
na ai ka ji a cikin lakta ta na faɗa. Nace idan ita gwamnati ba za ta iya shirya wannan zaman ba, ta ba mu dama mu zauna da mu da kai. Abin da duk da na faɗa yana cikin kaset. Kana ji, mun gwada wa duniya sun ji, jami'an tsaro sun ɗauka sun ji. Sannan kuma yanzu da ka bugo min waya, idan har kana so a yi zaman nan Malam Abdul, ai ka fi da san hanyar za a yi zaman. Tun da dama an so mu kan a shirye muke ai mu zauna. Mun yi duk abin da za mu yi a zauna.
Wacce ce hanya?
Yanzu da sai ka yi, to za ka ji. Abin da za ka yi mana shine, sai ka je ka gaya hukuma ka ce, tun da hukuma kotu ta sa an ɗage zaman nan, kai Abdul Jabbaru kana buƙatar dan Allah gwamnati ta sahale maka a sa maka rana, ko a masallacin sarki ko a inda ka zaɓa, a sa maka rana a zo a zauna da kai a tattauna da kai.
Tsaya, Tsaya ka Tsaya, tsaya ka ji ni, tsaya ka ji ni.
Abu ne mai sauƙi, ya zo ka kira ni a waya.
Ka yi ribas gaskiya da magana ka dawo da ita baya. Ai an wuce wannan Tsaya, tsaya, ya haƙuri, ya haƙuri, ji ni.
Ba wani ribas, Malam Abdul Jabbar.
Ca nake yi, gwamnati har takarda ta aiko, kwamishina guda ya kawo min har gida da tsarin zaman da za a yi a rubuce, aka ban, na ba da acceptance letter, aka mayarwa da gwamnati a ranar.
To wani tsari za mu yi bayan wannan abu da gwamnati ta bani shi rubutacce kuma yanzu?
To yanzu me yasa ba a yi zaman ba?
Ha, me yasa ba a yi ba shine yanzu kiran da ne muku, saboda kun shiru zuwa yau an je yanzu kun ce kotu ce, kotu ta janye, kuma ina ta zama yau kwana 10 da janyewa. Shi yasa na ga to gwanda tunda na ga a gwamnatance ban samu amsa ba.
Yanzu ina ce Kwamishina ne ya kawo maka takarda ko?
Na'am, kwamishina shi ya kawo.
Ba kwamishina ya kawo maka takarda ba?
Shi ya kawo.
To me yasa ba za ka yi wa kwamishinan ka tambaye shi ka ce me yasa ba a yi zaman ba?
Na kira shi bai ɗaga ba. Na kira shi bai ɗaga ba.
To ni ma ina shaida ma kamar yadda na gaya maka wa yaron ka ɗazu. Mun zauna da gwamna, mun zauna da kwamishina, mun zauna da duk wanda za mu zauna. A ta hali a zaman nan, tunda abin da yana hannun gwamnati. Wallahi ko yau ko gobe gwamnati ce a zo a zaman nan wallahi.
Malam Abdullahi, abin da nake so yanzu nake nan na samu mutum ɗaya sunansa Malam Abdallah Gadon Kaya, ya amsa zai zauna in yanzu aka tsara zama. Na samu mutum ɗaya kenan.
Wannan Ya wannan kana ji na aka maka Allah?
Na'am, ina jin.
Ai ka san tasirin hasili. Ai babu wani mutum, ina fatan kana fahimta. Mu dai a cikin wanda muke fafatawa da kai a nan Kano, ban ce ma na wajen Kano ba. Tunda akwai ra'ayukan wasu malamai suna ganin an tara an zauna da kai za a tara maka kasa ne, an zauna da kai ma ba za ka bari a tattauna da kai ba.
A warware matsalar kenan.
Za ka yi kaza. Kowa wannan ra'ayuka ne na mutane.
To tsaya ma tambaya.
Yanzu ai ban ɓoye ma ba, ni da kai ba wani ɓoye ɓoye, keke da keke ne.
Tsaya ma tambaya.
Dan wai dan kar ka ɗauka cewa ka san yaran ka suna cewa kai haƙuri aka maka Allah da ka taimaka ka haƙuri.
To, za ka- ai, Eh.
Abin da yasa na gaya maka wannan magana, ai ka san yaran ka sun fita suna cewa mun ji tsoro mun kasa zama, har wani ya fita yana cewa mun tsoro mun kasa zama.
To, ina
Shi yasa ne maka wannan bayanin, nace maka akwai fahimtar yan uwa ne. Mu ya kanmu a cikin mu akwai waɗanda suke ganin ba lalle ne ka ba da haɗin kai ma a yi zaman ba kai karan kanka. Wasu kuma suna ganin ai duk abin da za ka faɗa ka riga ka faɗe shi kuma maimaita shi za ka yi. Mu kuma muna daga cikin waɗanda muna ganin a kira ta a tafiye ka ka maimaita abin da kai na kuskure. Idan kuma ka janye mana Abdul mai maka addu'a mun zama ƴan uwanka 100%.
Tsaya ka ji ni, tsaya ka
Kuma ina kyautata maka zaton wala Allah insha Allah wannan abin da ya faru. Wala Allah in Allah ya sa da ka canza ra'ayi. Ni na fi kowa farin ciki wallahi.
Tsaya ka ji ni. Tsaya ka ji ni, bari ka ji ni. Maganar canza ra'ayi ai a gona fi komai sauƙi, tun da ni kaga ra'ayi na wallahi da fahimtar zalla nake yin sa, babu wani wanda nake tsoro a yanzu ɗin nan ka gamsar da ni in canza ra'ayi. Wallahi da zuciya ɗaya zan zauna da ku.
Malam Jabbar, ba matsala
A shirye nake wallahi, kuna zuwa da maslaha ta hujja da ta fita, wala a gun zan muku godiya, zan karɓa, za ku ga abin mamaki.
To Allah ma albarka, na ku ji daɗin wannan zance da ka faɗe shi.
To yanzu abin da yake abin da yake mai rikitarwa Malam Abdallah jini.
Na ku ji daɗin wannan yanzu abin da nake so ka alfarma. Kana ji na? Kana ji ko? To na kana ji na ko? Abin da nake so in kai ma alfarma guda ɗaya.
To
Wannan kwamishina da ya kawo maka takarda har gida, ai ka ga gwamnati ta karɓi wannan abu. Ko ba ka ba ne? Da mu da kai duk ai a ƙarƙashin gwamnati muke ko?
Haka ne.
Yawwa. To sai ka sake kiransa kai masa magana. Ka ce wannan al'umma da za a zauna da kai.
To na kira bai ɗaga ba, ya zan yi? Da ni ka san tsari na yanzu abin da na ɗauka, tun da na kira shi bai ɗaga ba, duk wanda abin da ya shafa ba shi kaɗai ba ne, akwai wani kwamishinan ma bayansa na kira ya ce zai biyo ne, bai biyo ba. Wannan shi ne haka.
Ka yadda ka kira shi bai ɗauka ba, ka yadda yanzu da kira shi na ce ya kira ka?
Tsaya, ƙwarai kuwa, da gudu kuwa.
Ka yadda?
Da gudu, musamman yanzu abin da nake
To ni na ma alkawari zan kira kwamishina, zan masa magana in ce Abdul Jabbar yana da bayani a hannunsa.
Da gudu.
Abin da ya shafi harkar mukabala, dan Allah ka saurare shi.
Lallai in kai mun wannan kamun babban aiki.
To in Allah ya sa da maka ni ko na maka alkawari kuma ka turo min da lambar wayarka da zan iya samun ka kai tsaye.
Kuma kuma ina son yanzu Ai wannan duk sadda ka awa 24, duk sadda ka kira za ka samu.
Zan kuma gaya ma.
Shi ma kuma yana da lamba ta kwamishina. Da shi kwamishinan.
Kai dai ta yi. Kai taka da zan iya ma magana.
Wannan duk sanda ka kira ni zaka same ni.
Ina da lambar kamala. Ina da lambar kamala wannan ba.
Kaga Yanzu kai zaka kira ni ko kwamishina?
Waye? Kwamishina ne zai kira ka shi
To in kwamishina yana da lamba ta zai same ni kai tsaye.
To zan sanar da shi.
To ba laifi, yanzu ina jira. Kuma ma abin da nake roƙo gunka, do Allah do Annabi ka taimaka, tunda ka ga na kaddara ka. Kiran da nema kaddara ce ta sa na waro ka waɗanda na ware. Do Allah do Annabi ku taimaka ku ba mu adadin waɗanda za su yi zaman nan dan mu samu bakin zaren yanzu in kwamishina ya kira ni in san inda za mu dora. Saboda yau Juma'a ta 10 ban yi sallar Juma'a ba zulman.
Duka bayanin waɗanda za su zauna mana Malam Malam da za ka ji dukkan waɗanda za su zauna da kai a tattauna tuntuni suna hannun kwamishina.
To babu damuwa, yanzu ina jiran kwamishina.
Ya fi ni ma sanin adadin su. Ya fi ni sani.
To yanzu ina jira alƙawarin da kai mun, yanzu na gode, ina zaman jiran kwamishina.
Zan kira bi idinin Allah ta'ala, zan kira kwamishina ko ba sami ba zan sa a kira shi a gaya masa.
To madalla. To Jazakallahu khairan.
Kai kuma ka ci gaba da.
Ka tsaya akan wannan matsaya da ka tsaya cewa a shirye kake a zo a zauna da kai, kuma in an nuna maka hujja da ta fi taka za ka To da sai yau ma za mu iya gaya mutane a karatu.
Malam Abdullahi. Tsaya ka ji.
Mai albishir wa al'umma da mun kowa farin ciki wallahi.
Wallahi kai albishir. Kana ji na? Baka gane dariya ba da kake cewa wai zaka faɗa masa wai zama gashi na amsa a yi in yi zama? Ka za ka gane dariya. Mutumin da ni yanzu ba ni da cas ko an sayar da kuka ce a yi da ni har masu cewa ma kisa kawai kisa a kashe muku.
Masu kai dai abubuwa dai.
Ina da su. Akwai wanda su abin da suke faɗa.
Kai dai a bar dai abubuwa, Malam
Akwai wanda nake cewa kawai su abin da suke so a yi musu a kashe muku.
Kai dai yanzu dai mu yi waya
Akwai masu a rushe masallaci.
Mu yi waya ta
Ni ne yanzu za a ba zaɓin ni zan yadda a zauna ko ka in yadda a zauna? Yaushe ma na isa in ba da zaɓin har da za a ce na amsa ko ban amsa ba? Wace amsa ce ta wuce acceptance letter da na yi ta ran 28 ga watan 2, ranar da aka bani takardar invitation ta dialogue, a ranar na rubuta acceptance na baya.
To mu ma haka, 100% wallahi wallahi ina gaya maka.
To Allah ka taɓa kwamishina ya kira ni saboda juma'a 10 ba a yi sallah ba masallaci na. Na gaji da wannan abu, ya kamata mu zauna da ku inda gaskiya ta tabbatar da a wuce gurin. Na'am.
Mun fi ka gajiya.
To ai ka fi da gajiya. Alhamdulillah, na yi murna.
Wallahi mun fi ka gajiya da cewa abu a zauna dan mu nuna ma.
Wallahi na yi murna. Yanzu da Allah abin da nake jira ka kira kwamishina, kuma ina fatan ma daga kai yanzu ba wanda zan kira tunda magana kayan ke mun
za ka ai kadiyar ka ce ka ɗauko ta, Malam Abdulbar, za ka yi ka kammala duk wanda za ka kira ka kammala.
Idan kwamishina ni kwamishina na kira shi bai daga ba, yanzu idan kwamishina ya
biyo sauran mutane da kake za ka kira su, sauran mutane za ka kira.
Dama ai bai wuce ba waɗannan dai gayyar da suka je gidan gwamnati suka yi min ƙarya, suka datse karatuttuka na.
A'a, ba magana ƙarya, malam.
To ai mun zauna za ta tabbata
ko magana yanzu kaga magana ce ni da kai, ba magana.
A'a, yanzu ba mu zo gurin ba. Ai mun ƙarya ba ku eh.
Yawa, ba ai maka ƙarya ba, kai kar ka faɗa kamar in an zo an kawo.
Ba ku yi mun ƙarya ba. Wannan maganganun da kuka ce na faɗa wa shugaban halitta salawatu rabbi wa salamu alaihi, na gaya masa ni Abdul Jabbar na faɗa annabi wannan kalmomi ni.
To ai yanzu Tunda akwai hoto, akwai murya, kuma kai kana da naka, ai duk ƙarya ta ƙare.
tabbatar da su. To shine ba ma'anar mu haɗin ba mu zauna kenan dan ku tabbatar da inda na faɗi maganar, ni kuma nuna muku inda ta zo.
Ba damuwa, duk matsala ce mai
To saka yanzu dai kan mu koma ba yanzu ne lokacin tauna wannan ba, Malam Abdallah. Lokacin tauna wannan sadda yanzu kwamishina zai kira ni ji yaushe ne sai mu haɗu da ku mu tattauna.
Insha Allah bi
Allah sai na gode, ina jiran kiran kwamishina kuma.
To ma da
Jazakallahu khairan. Assalamu alaikum. Afuwan Allah gafarta malam, na dawo, wata kalma ce guda nake so. Assalamu alaikum.
Now being recorded.
Cewa ne wata kalma ce guda ɗaya da ka faɗa muhimmiya, cewa ya kamata sauran su ma duk in magana da su. To a gaskiya yanzu wayar ta kama da kyar muka same ku. Ko za ka taimaka min da Allah waɗanda kake ganin sun cancanci in taɓa su, ka ɗan taimaka min da lambobinsu.
Wato kana jina a kan kallon?
Na'am.
Kaga yanzu misalin da ka kira ni, ai ban san za ka kira ni ba, san me hikima da za ka kira ni ba.
Haka ne.
Yawwa. Yanzu kaga maganar ruwa za ka kira wa za ka kira, ina ga ai malam ai ka fi ni sanin wanda za ka kira, kana jin
Ai kawai taimaka min za ka yi da lambar, da mun gaskiya ba ni da lambar da ina
Sai ka faɗi ka ce malam wani, malam wani, kana son za ka yi magana su, kuma sai nuna maka lambobin su.
To babu damuwa. Ina ga akwai Malam Bashir Alfurkan.
To sai a tuno a ce yau
Ina son magana da shi. Akwai Malam Abdallah Gadon Kaya. Malam Abdul Wahab kai.
Na'am.
Gadon Kaya. Ina son magana da shi. Akwai Dr. Sani Rijiyar Lemu.
Na'am.
Ina son magana da shi. Akwai Dr. Abdallah Sale Pakistan.
Na'am.
Shi ma ina son magana da shi. Akwai Sheikh Karibullahi Nasir Kabara.
To shi ma baka da wayarsa?
Ba ni da ita, ina buƙatar ka taimaka min da ita.
Da Allah malam, da Allah ka ga malam. Kar mu shigo da zaurance.
To shikenan, aje wannan, aje wannan, shikenan. Ba kuma zan nemi ta ta wani gurin. A wada ina lissafin kawai, ina lissafin wanda suka je suka yi karata ne jumla. Wallahi duk ba su da lambar su, da ina da tashi da
Dalla. Ai da kana ji na sai ai da ni commissioner in kuka yi magana da shi, cikin sauƙi zai baka nufin kowa da wanda suke zaman da su.
To ai na alƙawari kai mun baka ce in faɗi suna me a cikin
magana. Na ji, ai wai dan na ga ma mafi sauƙi.
To shikenan. To ba to shikenan.
za ka same ka a
To Ka kuma ban shawara ta biyu mai kyau, na yadda da ita. In Allah da kwamishinan ya kira ni, zan tambaye shi ya bani lambobin. Eh.